Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jiya mun kare da surar abin nan Musa da Fir'auna dunkule, to yanzu ga taqibi akan ta, wato an ɗauka fasali fasali kamar abin nan, kamar fayafan garmaho. Fa ba da fi tafsilil qissati fa qala, ya ce: wa arsalna Musa ila Fir'auna, mun ka aika Musa zuwa ga Fir'auna. Fa zahaba ilayhi, ya tafi zuwa gare shi. Kun ga ba fara da haihuwar shi da menene, don nan maganar gaskiya da ƙarya ne kawai ake magana. Wa qala Musa, Musa ya ce: ya Fir'aunu, inni rasulun min rabbil alamin. Kun ga wato bai damu da abin nan fadanci ba. Sai ya ce: ya Fir'auna, ni wani manzo ne daga ubangijin talikai, ilaika, zuwa gare ka. Fa kazzabahu Fir'aun, sai Fir'auna ya ƙaryata shi. Li'annahu kana yaqulu ana rabbukumul a'la, domin shi Fir'auna kullun yana ce ma mutane shine Ubangiji mahi ɗaukaka, yayi gumaka kowace unguwa ya ba su suna bauta ma gunki, shine babban gumaka. Haqiqun ala Allah qula. To.
حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
To ya ce haqiqun alayya ko haqiqun ala Allah qula, shine Hafs. Wato wajibi ne kada in faɗi magana illa alallah, ko kada in faɗi magana komi in jingina ga Allah sai gaskiya. Wato alallah kenan. Wa fi qira'atin bi tajdidil ya'i fa haqiqun mutada khabaruhu an wa ma ba'dahu. Wato wajibi ne kada in faɗi wani abu in jingina ga Allah sai gaskiya. Qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma lalle na zo muku da aya daga ubangijin ku wadda za ta nuna wani manzon sa ne. Amma abin da ake so gare ka ya Fir'auna, in ka bi shi zassauki, fara silma iya bani Isra'il, ka saki wato bani Isra'il su tafi su yi ta daga Masar su koma Sham. Wa kana yasta'badahum, ya zama wato ya bautar da su cikin Masar. Eh, in shine abin nan. A to wannan abin nan, qarji ituka bi bayyinatin min rabbikum, na zo ma da hujja wadda za ta nuna war abin nan ni manzo ne. Amma abin da ake so gare ka kawai ka saki bani Isra'ila tare da ni mu hita daga ƙasar ka mu koma abin nan Sham, wato a bar bautar da su. Domin bani Isra'ila lokacin da sun ka taho Masar an ka gansu da basira, to sai ana ƙoƙarin abin nan bautar da su a walakanta su don wato kar su mamaye, don mai addini kullum shine zai rinjaya. Wa qala.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
To qala Fir'aunu, sai Fir'aunu ya ce masa ga jawabi: in kunta ji'ta bi ayatin, in ka san ka zo da wata aya, ala da awaka ga da'awar da kai ka cewa kai manzo ne daga Allah, fati biha, ka zo da aya in gani, in kunta min sadiqin, ka zan cikin masu gaskiya fi ha gare ta. Kun ga ba don ya mai ba da cewa ake kashe shi. Sai
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
falqa asahu, shikenan Musa daga nan da Fir'auna ya ce kawo wata aya mu gani, kawo wata bayyana mu gani, sai ya jefa sandar shi. Fa idza hiya subanu bayan, sai ga ta wata kwamarci bayyananne, hayyatun azima, wato maciji babba kwamarci. Haka nan kuke ce masa? Eh, kumurci? Kai, kwamarci ake ce. Eh, kurci? Kumurci? Zazzaganci ne wannan. To.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
To kuma bayan wannan sanda da ta zama maciji tana yawo, wannan za a yi da guda hannu ne yana cikin aljihu, sai ya hidda hannunsa daga cikin aljihu. Fa idza hiya bayda, sai ga ta zama mai haske, wato kamar tocilam. Za ta shu'ai mai haske, Lin nadiri ga masu dibi, khilafa ma kana alai, ta saba ma abin da take min uduma, wato na farfata irin tashi. Abin nan summa in azalu an Musa ya tashawaruna fi ma yasna'una. Bayan haka nan da Fir'auna ya ga wannan aya biyu, sai ya ja mutanen sun ka koma gefe a yi shawara, me za mu yi da wannan mutum? Kun gane?
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم.
To qala mala'u, wato sai abin nan majalisar Fir'auna, shugabanni sai suka ce, min qaumin Fir'auna, shugabanni daga mutanen Fir'auna suka ce, inna hadha la sahirun alim, lalle wato wannan haƙiƙa mai sihiri ne wanda yake ya kuma san sihirin nan. To fa'iqun fi ilmi sihiri, ya tsere ma kowa ga ilmin sihiri. Wa fi shu'ara'i, kuma cikin suratul shu'ara ya ce innahu min qawli fir'auna, wannan maganar fir'auna ne nafsi kansa. Wa ka annahum qaluhu ma'ahu, sun faɗa su kansulolin sun faɗa tare da shi ala sabili tashawuri, bisa ga shawara, lalle wani mai sihiri ne wanda yake mai ilmi. To yuridu an yukhrijakum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
To saboda haka fir'auna ya samu hanyar kawo siyasa, wannan kalmar siyasa. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yana son hidda ku daga ƙasar ku. Wanda ke son hidda mutane daga ƙasar su ba ya amshe ba, wato siyasa kenan. Fama za ta murumi ne kuke umarni a yi da shi, ni a shawarar ku? Qalu arji.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
To kun ga matsala mai sauƙi, da sun ce a kashe shi za sauƙi don ba su da yawa. Sai Allah ya hana. Qalu, sai suka ce arji wa akahu, ka dakatar da shi da shi da dan uwansa. Wa arsil fil madain, sannan ka aika mutane cikin garuruwa, ka aika hashiri na masu abin tattalin a kiran mutane, masu yekuwa, a ta a kirawo masu sihiri, sannan kuma a yi yekuwa mutane su taho. To ci gaba, ya tuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya tuka bi kulli sahirin, su masu wuri kuwa za su zo ma da dukan mai sihiri alimin wanda an masani, ya bulul Musa, wanda fi Musa fi ilmin sihiri. Wato kun ga wannan lokaci kenan malamai masu sihiri ne kawai. To wala nadari.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
To da an kai shawara a tafi da abin nan, kun ga wata aya, wata cikin wata sura an ce a aika abin nan masu abin nan hashirin ya tuka bi kulli sahirin. To ga nan wala nadari kaifa arsala fir'aun man yahshuru sahara, ba mu san yadda ya abin nan ba, ya aika da masu taro masu sihiri fil madaini cikin garuruwa. Wa kaifa ijtama'u bin kun ba faɗi yadda ya taru da su ba, hatta ja'u bin har su masu abin nan kirawo su sun ka zo da su. Wa nahnu amama mahdarin jadidin, ga mu ga wani faifai ga sabo, mahdarin saharati, wato kenan abin nan faifan su masu sihiri wa fir'auna. Wa ma bainal janibaini min muhawar aqadi, wato kenan yanzu ba faɗi yadda aka zo da su ba, sai dai ga su gaba ga fir'auna, ga maganar da za su yi. To waja as-saharatu fir'auna, masu sihiri sun ka zo ma fir'auna. Wa qalu, suka ce ko qalu sun ka ce a inna lana la'ajaran, shin akwai wata ijara da za a ba mu in kunna na hannu galibi, in mun zan mu ne mun karin jaya, ba aikin banza ne za mu yi ba, akwai wani abu da za a ba mu?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Qala na'am, eh ai ba banza an ka kirawo ku ba, na'am. Wa innakum laminal muqarrabin, wato ku lalle kuna cikin wannan da a kusa, yanzu za ku komo wazirai na kusa. Fa huna intahat al muhawara bayna saharati wa fir'auna, wato kenan an kare abin shawarar da ake yi. To qala, to mu ci gaba.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Amamana mahadarun jadidin, ga wani faifai sabo. As-saharatu iltaqu ma'a Musa, wato su masu sihiri an hito sun haɗu da Musa amma jam'in amma, jam'i ammati minan nasi, an tara mutane abin nan ko ina, lil mu'arala, don a yi ƙalubale, wal musabaqa, wato ayi tserayya. Fa taqaddama sahara, sai masu sihiri sun ka abin nan, inda akwai yan izala haka kuke yi da malaman ku, a tara ayi muƙabala kowa ya gani. Don ga muƙabala. Qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna nahnu mulqin. Suka ce ya Musa, imma an tulqi, ko dai ka fara jefawa, ka jefa sandaka mu gani, wa imma an nakuna nahnu mulqin, ko mu zan mu ne masu jefawa, masu jefa mana abin da tare da mu. Kun ga wato suna da imanin cewa su ne za su rinjaye kowa, ga su da yawa. To qala.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
To qala Musa, da sun ka ce, da sun ka bashi zaɓi, sai Musa ya ce alquku, ku fara jefawa. Amrun lil izni bi taqdimi ilqa'ihim ko tawassulan bihi ila izharil haqqi, domin sai an bayyana ƙarya ta yi abin da za ta yi, sannan gaskiya za ta taho ta bayyana. To ku fara jefawa. Falamma alqaw, lokacin da sun ka jefa yagwansu wa asiyahum da sandunansu, sahiru a ayunan nas, sai suka sihirce inadun mutane, ai sarrafuha an haqiqati idrakiha, wato abin da mutane ba su gane abin da a haƙiƙanin abin ba, domin suna ganin sanduna ne yanzu ga su suna ta motsi da abin nan yaggwai, domin an sa zaiba ciki abin nan, an sa abin nan, tana yawo da zahin rana ya motsar da ita. Wastarhabuhum, sun ka tsoratar da mutane, haisu khayyaluha hayyati, inda sun ka sifantawa ta waɗannan sanduna ko waɗannan yaggwai kamar mace zai ne ta sa suna tafiya. Wa yumkinu an yuhama anna hunaka aswatun muzji'a, kuma yana yiwa a fahimci kenan ga sautuka sun yi kuwa wa sha'awu da shatta, sannan da abubuwa dai na bokanci shatta daban-daban an don a firgitar da mutane. Da yan kore abin a yi sauti mai tsanani. Waja'u bi sihirin azim, sun ka zo da sihiri mai girma fi ayunin nasu ga idan mutane. Wa in kana fi nafsihi haqiqan, ko da yake haqiqaninsa baya da daraja. Wa zalika annahum alu hibala, sun abin sha, sun abin shafa ma abin yaggwai, wato yaggwai masu tsawo, wa akhshaban da abin nan katakin ne, bizibik, sun ka shafa musu abin nan zibik zaiba. Wa ja'alu dakhil tilka isi ko menene tilkal isiya za a bakan cikin wani sanduna su kuma wato an hure cikin su akwai rami ciki, wato an sanya wannan zaiba ciki aidan kuma. Falamma asara fiha haru shamsu, lokacin da an ka sanya su cikin zafin rana, sai abin nan ta sun zafin rana ya kama su, ta haraka sai sun ka motsa sandunan da abin nan yaggon. Wal tawa ba'du ha ala balin, sashen su ya lawaye ga sashe, hatta ta khayyala nasu annaha hayyatu, mutane na ganin kamar mace zai ne suna abin nan suna motsi. To wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
To wa auhayna ila Musa, sai mun kai wahayi zuwa ga Musa. Can wata sura an ce abin nan shi ma Musa wa waje fi nafsi khifatan Musa, har ya ji tsoro shi ma. To wa auhayna ila Musa, mun kai wahayi zuwa ga Musa an alqi asaka, kai jefa ta ka sanda. Fa idha hiya, wato sai ga ta bayan ya jefa, talqafu tana abin tana tsintsince ma ya fi kuna abin da suke abin nan suke jefa na ƙarya, ya qabiluna bi tauhimihim, wato tana ɗauka su guda guda tana harhaɗewa. Fa wa qala haqq.
ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Fa wa qala haqq, gaskiya ta tabbata, sabata wa zahara, wa gaskiya ta bayyana, duk ta haɗe su abin nan sandunan nan gaba ɗaya.
Wa batala ma kanu ya'malu, abin da sun kazan suna aikatawa na sihiri ya ɓaci. Saboda haka ina sanduna, ina igwanku, babu. Ta canye.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Faguli buta da ƙarin ja Fir'aun da shi da mutanen sa hunalika a can. Wan qalabu sagir, sun ka juya sun kaskastattu, sun tau suna da girma, to yanzu an rinjayar da su, shikenan sun kuma ba su da wani ƙarfi. Saru dalilin, sun zan kaskastattu. Wa ulqiya saratu.
وألقي السحرة ساجدين.
To kun ga amfanin ilimi duk yadda yake, ko da abin na bokanci ne, yana shiryar da mai shi fiye da sauran mutane da ajahilai. Su masu sihirin da sun kaga wannan abu sai sun ce to wannan ba sihiri ba ne, ya hina mu. Wa ulqiya sara, sai an ka jefa wato masu sihiri sajidi suna sujuda, duk sun ka duka suna abin nan kankan da kai ga Ubangiji, ba ga Musa ba. Qalu.
قالوا آمنا برب العالمين.
Qalu, sai suka ce.
موسى وهارون.
Qalu, sai suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, ba da Fir'auna ba, kuma ba Musa ba, rabbi Musa, wanda yake ubangijin Musa da Harun, ba su suka wa sujuda ba. La'allahum ba li'ilmihim, don sanin su bi anna ma shahaduhu min al-asar la yata'atta an yakuna bisiri, abin da sun ka gani ga sandan nan ta Musa ba sihiri ba ne. Don haka wato nan da nan sun kai imani. To qala.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
To Fir'auna ya firgita kuma yana son ya tsare mutuncinsa, saboda ga maganar da ya yi. Qala Fir'aunu a amantum bihi qabla an azana lakum, kun yi imani da shi gabanin yi muku izini? Wato sai ya izini ke tun bai muku izini in ce ku bi shi ba sai ku bi shi. Inna hadha la makarun makartum, wannan abu da kun ka aikata lalle wani irin makirci ne wanda kun ka shirya shi fil Madina, cikin wannan babban gari namu, litukhruju minha ahla, don ku hidda mutanen ƙasa ku mallake ƙasa. To fa sawfa ta'lamu, za ku sanin ma yanalukum minni, za yanzu ya zan faɗa tsakanina da ku. In shi taro su kuma daga daban-daban, yaushe sun kai shawara, yaushe wato ya ɗauke hankalin mutane, ya nuna kenan wato su ne abin da Musa ya shirya kawo su. To.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
To ya ci gaba da yi musu magana ta tsawa, la uqaddi anna aydiyakum, lalle zan yanyanki hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafunku, min khilafin, kowane yanke hannunsa na dama da ƙafarshi ta hagu. Ay yadu kulli wahidin al-yumna wa rijlihi al-yusra, kowane zan yanke hannun shi na dama in yanke hannun shi na hagu, ku masu sihirin nan. Summa ina yake?
Ga mai musulunta can mace.
To ta yi kalmar shahada, bismillah, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To abin da an ma'anar shi ba abin bautawa sai Allah, bautar nan ba yadda muke so ba sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Annabi Muhammad ya nuna mana yadda ake bauta masa. Ke gane, ke yarda? Kuma bautar nan shine rayuwar mutum ta duniya duka, komai zai yi sai ya ce yaya Allah ya ce a yi. In ya tambaya to in yayi ya bauta ma Allah kenan, kamar yadda Annabi ya bayyana. Ke gane, ke yarda? To ke zama musulmi, menene sunanki? Eh? Grace? Grace. To, wanda suna kike so yanzu? Khadija, amma da alhamdulillah. To ga littafai sai ki karanta don ki koyi addini. Sannan kuma ga atamfanan ki abin nan, ki mashe ta abin nan tuwafin sallah. Yanzu ki take wanka, kina da miji? To Allah ya baki na ƙwarai. Babu abin nan gwagwaran.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
To ya ce lau qad anna aydiyakum arjulukum min khilaf, zan yanyanke hannayenku da ƙafafunku bisa ga saɓani. Summa la usallibannakum ajma'in, bayan haka nan kuma zan kekkere ku gaba ɗai. Qala hadal kalama, ya faɗi wannan magana ta khawifan lisahara, don tsoratar da masu sihirin. Wali kai yastakhiffa uqulal amati, kuma wato talakawa da na tawo suna kallo, kuma ya ɗauki hankalinsu, ya raunanar da hankalinsu. Wa yunsihim ma asabahu min al-hazima, kuma ya numantar da mutane abin da ya same shi na wato an kunyata su. Wa yaj'alu al-amra makidatan mudabbara bayna Musa wa Sahara, ya mai da abin kamar wato wani abin na shiri ne tsakanin Musa da masu sihirin wanda sun ka shirya. Fa yaruddu bidhalika ma fatahu min thiqatil amma, da wannan zai ƙoƙari ya mai da hankalin mutane zuwa gare shi, ya ce shi babban mutum ne, zai yanyanke hannayensu. Amma saharatu wa masaharatu, amma su masu sihirin, fa innahum nafa'ahum ilmun, ilmun sai ya amfane su. Fa ma khafu, ba su ji tsoron shi ba. Iz dakhala al-iman fi qulubihim, domin in imani ya shiga cikin zuciyar mutum ba sauran tsoro gare shi. Fala yarji'una ila balibai, wa su koma zuwa ƙarya. Mi sun kace? Qalu inna ila rabbina munqalibun, mu masu juyawa ne zuwa ga ubangijin ba da mutuna bayan mutuwar mu, bi ayi washin kana, ko ka kashe mu ko ka bar mu mun mutu, za mun dai yarda da koma ga Ubangiji. Raji'una ila akhirati. Wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
To in imani ya shiga cikin zuciyar mutum, to bai tsoron komi. Wa ma tanqim minna, ba wani laihi da kake jinginawa gare mu, illa an amanna bi ayatin, sai mun yi imani da Ubangijinmu kawai, saboda haka ba mu tsoron ka ba, don ba mu san mun yi wani laifi ba. In imanin na Allah laifi, to mun ɗauke shi don mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu lamma ja'ana, lokacin da sun ka zo muna. Sun maraja'u ila Allah bid du'a, sannan sun ka koma sun kai roƙo zuwa ga Allah li inahum, don ya taimake su ala tahammuli azab fir'auna, wato suna roƙon Allah ya sauƙaƙe musu ɗaukar duk musibar da zai fir'auna zai sa a yi musu. Wa qalu, suka ce rabbana abriq alaina sabran, ya Ubangiji ka zuba hankuri akan mu, inda fi'il ma tawa'adahu bina, inda zai aikata abin da ya kace mu da shi, li Allah da rija ku fara, don kada mu ji tsoro mu koma kafirai. Wata waffana musulmi ne, ya Ubangiji ka karɓi mu muna masu musulunci, mun mai kauya zuwa ga addini. Kun ga wato tun zamanin Annabi sallallahu alaihi, tun zamanin abin nan, tun zamanin Ibrahim, wannan kalmar musulunci wanda don akan addinin ƙwarai musulmi ne. Zama Kirista ko zama Bayahude ko zama wannan abin nan karkacewa ne daga addini, ko Tijjani ko Bakadire duk karkacewa ne daga addini. Wata wafana musulmi, ka karɓi mu ya Ubangiji muna musulmi. Hadha akhiru mahadar musabaqa, to wannan shine ƙarshen wannan faifai na abin nan jayayya tsakanin Musa da Fir'auna. Wala nadari hal fa'ala fir'auna bi sahara ma tawa'adahum bi, da ya ce zai yi musu, ko yayi ko bai yi ba, mu sani ba, ambata ba. Aw lan yaf'al, ko bai aikata ba. Wa zahiru annahu lan yaf'al, bai aikata ba domin tsoro ya kaba shi, ba zai iya ba. Walam yaqdir, ba iyawa, li qawlihi ta'ala it kun antuma wa man taba'akum al-ghalibun, da ku da waɗannan biyu ku ne masu rinja, haka an ka ce Musa da shi da Harun. Saboda haka Fir'auna ya hirgita, ba zai iya komi ba. To summa ya ci faslu akhir, ga wani ko faifai ci gaba. Wa qala al-mala'u.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To Da abin summa yati faslun akhar, ga wani faifai. Wa dhalika mushawaratu fir'auna wa mada'ihi ba'da ma waqa'at al-hazima wa fallal jamu. Bayan an rinjaye su an watse, to sai aka tai kuma abin nan fada fir'auna, an ka taru da shi da majalisar shi. To ga abin da sun ka ce. Wa qala al mala'u, sai abin nan yan kansuloli na fir'auna suka ce, min qawmi fir'auna, daga cikin mutanen fir'auna suka ce masa, atadari atatruku Musa wa qaumuhu, za atazaru Musa wa qaumuhu, za ka bar Musa da shi da mutanensa li yufsidu fil ardi, su yi magana, su yi barna cikin ƙasa, bid du'a ila mukhalafatika, suna kiran mutane a saba ma. Domin yanzu tunda sun kai muna wannan walakanci, ai kenan zai ci gaba da cewa a bi shi shi dai da shi da mutanensa. Wa yadharaka shibak wa yadharaka wa alihata shibarka, da kai da abin bautawar ka guma kan da kai ana bauta musu duk a bar su. Wa kana sana'a lahum asnaman, shi fir'auna ya musu gumaka sigaran kanana ya buduna, ko wani can unguwarsu suna bauta mu gumakan. Wa qala ana rabbukum, ni ne ubangijin ku abin nan, wa rabbuha, kuma ni ne ubangijin waɗannan gumaka. Wali zalika qala rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin ku wanda ya ɗaukaka. To da an kai mai shawara an ka ce haka za ka ƙyale su har kenan su amshi ƙasa. Qala, sai ya ce sanuqattilu abna'ahum, za mu kakkashe 'ya'yansu maza, wa nasahi nisa'ahum, kuma 'ya'yansu waɗanda an mata za mu rayar da su mu maishe su bayi. Ka fi'ili na bihim min qabl, kamar yadda muka dora yi a dama, wato haka sun ka dora yi da sun ka gansu da basira. Wa inna fawqahum qahirun, mu masu rinjaya ne akan su, qadiruna, masu iko ne. Wa hadha akhirul hadar, wannan shine ƙarshen wannan faifai, wato shawara tsakanin majalisa da shi.
Akan makalla. To ashe nan wannan ya nuna mana idan za mu mu'amala da irin waɗannan mutane, kada mu fara cewa komai tukuna, sai mu tsaya gaba.
Eh, ku bari sai sun faɗa haka ne.
Na'am. Alhamdulillah.
Summa yabdu, sannan yana bayyana anna fir'auna wa qaumahu fa'alu ma tawa'adu ala bani isra'ila min qatl abna'ihim. Kina yiwa sun fara kakkashe abin nan, sun fara kakkashe su. Wastifa'i inathihim, san wastibqa'i inathihim, da barin ƴaƴa mata. Fashaka banu isra'ila zalika li Musa. Bayan haka nan sai su bani isra'ila sun kai ƙungiya, sun ka tai sun kace Musa, to gashi fa an fara kashe ƴaƴanmu maza. Wa hadha al-mahdar, to wannan abin ga wannan faifai.
Ko huwa hadan.
Wa huwa hadha al-mahdar shine tahe. Qala Musa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To saboda haka wato shugabannin bani Isra'ila sun ta wurin Musa sun ce to ga fa abin da ake yi. Qala Musa liqaumi, sai Musa ya ce ma mutanensa, ista'inu billah, ku nemi taimako da Allah, wasbiru, ku yi hankuri bisa ga cutarwar da ake yi muku. Ba faɗa za ku farawa da shi ba. Innal arda lillahi, ƙasa lalle ta Allah ce, yurithuha man yasha, yana gadar da ita, yana bayar da ita ga wanda ya so min ibadi, daga cikin bayansa, yana yiwa ya amshe ta gaba ɗaya ya baku. Wal aqibatul mahmuda, sannan aqiba ƙarshe na ƙwarai, lil muttaqina, shina ga masu tsoron Allah. Ku yi hankuri. To ci gaba.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Da su bani Isra'il da Musa ce musu yi hankuri, wannan magana bata gamshe su sosai ba. Kalu, sai suka ce, wato su bani Isra'il sun ce ma Musa, udhina min qabli an ta'tiyana, an cuce mu gabanin ka zo muna. Wa min ba'di ma ji'tana, haka nan kuma bayan ka zo muna da abin da ka zo kuma an ƙara cutar mu. Sai mu zauna haka nan hannuwa sake. Qala, sai Musa ya ce, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, ana tsammanin Ubangijinku zai halaka maƙiyinku. Wa ya takhalifakum fil ardi, sanya ku ne halifai akan ƙasa, ya baku ƙasar gaba ɗaya. Fa yanzu raka wata amin, sannan kuma ya diba ku kanku yaya za ku aikata, za ku bi abin da ya ce ko za ku karkace. Wato kenan in Allah ya baka ni'ima, Ka bi abin da ya ce don ni'ima ta tabbata, in ba haka nan ba sai ya karɓe kuma. Fayara, wato Allah zai gani, a tashkuruna haza, ku gode ma wannan ni'ima, bil islahi, da gyarawa, aw takfuruna, ko za ku butulce, bil fasadi, da banna. Kun gane ko? To wa da usiyaqu Musa wa qaumahu, wa ai haka nan tsarin magana ya bar Musa, wa yadhkuru fir'auna wa alihi, ko zai ambaci Musa da shi da mutanensa. Wa yazkuru fir'auna wa alahu, zai ambaci fir'auna da shi da mutanensa. Kaifa ya'khudhuhumullahu ko bi aqibati zulmi, wato kuɗi ba yanzu kenan ga yadda Allah zai karɓi fir'auna da shi da mutanensa da azaba, wa tughyan, ko bi zulmi wal tughyan, wanda yake sun shagala da zalunci da ƙetare haddi. Wa ya haqiqu iddat Musa liqaumi, kuma ya tabbatar da wa'adin da Musa ya ga mutanensa, wa raja'ahu, da fatar da yake yi gare su. Wa yusaddiqu an-nadhira alladhi yazullukum yuzallilu jawwa sura, kuma ya tabbatar da mai gargaɗi wanda yake shine wato abin nan ke inuwa ga wato don sura abin nan jayayya tsakanin gaskiya da ƙarya ce. Wato saƙul kisa, sannan baya kullu hasanan baya kana atau da kisoshin gaba ɗaya litasdiqi, don gaskata Musa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, wala qad akhadna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To yanzu abin da za a ambata, ba wai nan da nan Allah ya kama Fir'auna ba, cikin shekaru ake yi. Gashi nan, wala qad akhadna ala fir'auna, mun kama abin mutanen Fir'auna bisinin, da fari, shekaru masu fari, wa naqasi min ath-thamarati, da nakasa ga abin nan ƴaƴan itace, la'allahum yadhakkarun, ko za su wa'azu, ya ta'izuna fa yu'minu, su imani. Sai an kasa musu fari, kun da mana ta taho babu ƴaƴan, babu abinci. To fa idza ja'ahum.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To fa idza ja'ahum alhasanatu, in shekara ta zo musu, in wani alheri ya same sun ka samu wadata ga abin nan, walgina da wadata, qalu lana hadhihi, wannan namu ne, ai nastahiqu, mun cancance ta, walam yashkuru alaiha, ba za su gode ma Allah ba. In an yi ruwa sun kai shuka sun kai abin nan, sai su ji daɗi su ce wannan nasu ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, in wata cuta ta same su, an kai fari, wa bala'in, da wata musiba, ya tsayyaru bi Musa wa ma'ahu, sai su dore shu'umci da Musa da abin da ce ai su suka kawo mana wannan, sun hana a bauta ma gumaka, saboda haka gumaka sun ki kawo ruwa, kamar yadda wasu ke cewa an saba ma waliyai sun hana ruwa. Eh, wali ya ki ruwa. Ala inna ma ta'irum inda Allah, an ka ce to ku saurara musulmin ƙwarai, wato shi'umcin su inda Allah yana wurin Ubangiji, ya tihin bi shi ke kawo musu,